Ɗaukar tsara shi za ga sahabbai suna sai da kansu don su. Ai tun da na tuna Ummu Ammara sai in ji tsuba ta kama ni, sai in hau bege, duk da ban yi kasida ba, ina alalaita ayyama safa'i da jidu wa daharan tawalla ya Rasulallahi yaudu zuqtu nimratan la asbu anha da anka lawma fa inna lawma igra wa dawani billati kanat hiya da'u. Ina ma kwanakin nan na baya su dawo. Ummu Ammara mace fa ya mu'tata nake tuna yaƙin da ta yi. Yaƙi fa take da hannu, aka sare hannun fa da take takobin nata, yayi tsalle da takobin da hannun sun tsalle sun sama, ta ringa ihu da hannun hagu tana bi, sai ta kama wani takobin ta zazzage dunkulmin hannunta ta daga, take ta ba za mu ji kunya gaban manzon Allah ba wallahi. Mace fa me mata suka ga Musailamatul Kazzab, ta suka yi masa wallahi ka kiyayi ranar da 'yan matan da suke gada a bayan manzon Allah za su tsallaka gawarka, kuma wallahi sai da ifaru. Ummu Sulaimi ya masu ya Rasulullah, muna da wankakken annabin da babu kamar sa, muna da addinin da yafi kowane irin addini, muna da mai girman da kowa kulafucin sa yake, muna da gatan duniya gatan lahira, muna da tattara taro kowa kurum yake, wankakke ɗaya ne, Abul Qasim Muhammad. Fadarsa za ka yi so ɗaya, Allah ya faɗe ka so 10. Ba haka ba ne? Cai man salla alayya salatan wahidatan sallallahu biha ashara. Wanda yi masalati ɗaya, Allah 10 zai masa. Kuma Allah baya wulaƙanta wanda i zage kaf akan Muhammadar Rasulullah. Da haka wanda ya taɓa annabi da kiris kuma Allah baya barinsa. Tunda ya ce inna kafaina kal mustahzi'in, wanda duk ima izgili banni da shi, ni zan isar maka da shi. To kuma wanda ya so ka fa? Wanda ya so ka kuma fa? Wanda ya so ka fa? Ba a iya raba kowa da wannan annabin. Wannan mace kenan, sara 14 aka yi mata a Uhudu, har sai da maka faɗar ta fa naman yana dukan kafa da jini ina fallatsuwa, ba su daina yaƙi ba, tana ƙara tana ina kake ya Muhammad. Kuma a ta taho washe gari aka busa usur, aka ce a zo a ko faɗa, a ko faɗa Hamra'ul Aswad da izo. Ana ɗinke zanin ɗinkinta, ta ce a bari, mai gida ya kira babu zama, haka ta fito da raunin a jikinta. Ya maso ya Muhammad, ya maso ya Rasulullah, ina za mu ajiye kanmu ne? Me muke nema? Me ba a ba mu ba? Me aka rage mu? Ina ne ba a ɗora mu ba? Na me muke wasa da abin da aka ba mu Muhammadin Rasulullah? Ku tuna fa wa'annan sahabbai ne, gatansu shine gatanmu, mai su shine mai mu, darajar su tace darajar mu, rahama rahama su shine rahamar mu fa, macecin su fa shine macecin mu, mai kai su shine mai kai mu, mai iya musu shine mai iya mana. Wanda suke gadara da shi, shi muke gadara da shi, wanda shi ne zai kai su ya tsare musu fa shi zai tsare mana fa. Ku tuna fa wanda ya daidaita mu a kiyama da annabawa fa, an tsaye da annabawa, macecin su annabi, waye macecin mu?
Annabi ne.
Waye zai kai su?
Annabi ne.
Waye zai kai mu? Wa zai buɗe musu? Waye zai buɗe mana? Wa zai karbo musu? Waye zai karbo mana? Mu kaɗai da muke da ja ja tsakaninmu da annabawa. Su ce annabin su ce mu ce annabin mu ne, su ce gatan su ne mu ce gatan mu ne, ya su ce rahamarsa ne su ce mu ce rahamar mu ne, har a kai mu tsaya can a ce waye fi so, mu ce mu ifi so, su ce su ya fi so. Ko mu cinye su ba? Da sunan suwa yi cika?
Mu ne.
Ummati, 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 ummati ya cika. Da me za mu casa ka manzon Allah? Mu haɗa kanmu duk inda muke, mu so junanmu da amana, mu daina gaba da junanmu. Annabinmu ɗaya ne, kalmar takawanmu ɗaya ce, ƙur'aninmu ɗaya ne, hadisanmu ɗaya ne, a hakamul furu'a ɗinmu ɗaya ne. A kiyama kuma tashi za mu yi cap al'umma ɗaya. Mafi girma wanda ya fi tsoron Allah, inna akramakum inda Allahi ataqakum, wanda ya fi tsoron Allah shine mafi tsoron, mafi gata wajen Ubangiji. Kuma riƙe ƙauna da aiki, bi ilimi, bi aiki da abin da makaranta, mu kuma tsaya da kyau, mu kare mutuncin mai gida Muhammadin Rasulullah. Ku sani fa, duk inda ka ja Qur'ani da sunan Annabi ake rantsuwa, ko da zamanin manzon Allah, wal asar Allah ya rantse da ita, ko da mu al'umma ta yi wa walidin wa ma walad.
Wata rana sai ka ji har asuwakin Annabi an rantse da shi. Wattini, wattini, wannan zaitun din ai asuwakin da Annabi yake yi kenan. Gagarinsa da gumaka, amma ta ke la uqsimu bi hadal balad wa anta hillum bi hadal balad. Ni da na ga an rantse da dokin Annabi, ba sai jazaba ta kama ni ba. Tashe ni ma farawa ne, ban kai inda ya kamata in kai ba. Tunda da Allah ya ɗau jazaba yana wal adiyati fal muriyati fal mugirati fa asarna bihi. Ce lalle Annabi ka isa. Ban taba ganin an rantse da keke ko doki ko, amma ga dokunan yaƙin Rasulullah Allah yana rantsuwa da shi. Qur'ani ne, Qur'ani ne. To wannan mai gidan aka ba mu, ina mu ina wauta?
Babu.
Ina mu ina wauta?
Babu.
Ina mu ina rashin riƙe kanmu da amana, kuma daina zagin kowa? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lan ub'as la'anan walakin ma bu'istu rahmatan lil alamin. Ba a turo ni in zagi kowa ba, an aiko ni ne jin kai ga mu'minai gabaki ɗaya. Nabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa la tuzhiru shamatata li akhika fayarhamahu Allah wa yabtalik. Kar ka ringa ƙoƙarin zagin ɗan uwanka, shi abin da yi sai Allah ya yi rahama, kai i jarrabe ka muga ya za ka yi. Mu zama masu amana da taushi, mu zama masu kyan alaƙa da tausayi, mu ringa tausasawa mata. Annabi jin kansu yake, tausaya musu yake, jan su a jika yake. Ko kuma ku kyautata biyayya. Ummu Shurafa, Fadimatu Zahra, mafi girma, mafi tsarki, yardajjiya, amintacciya, ɗahira, wankakkiya, gogaggiya, yardajjiya, nutsuwa, nutsatsiya, mabuɗi abar buɗewa, salamammiya kuma amintacciya, kewayayya, wacce ta yaye duk ɗanta gaba da shiga wutar jahannam. Wata mai girma ce, duk mutumin da ya raba kansa da ita ma an ƙarya yake, ɗan wuta ne. Haka yake ai tai man kazzaba alayya falyatabawwa maq'adahu minan nar. Kuma hadisin ta mutawatir, hadisin mutawatir. Biyayya take a gidan mijinta. Ni da ku kuma suwa muke? In dai ita ta yi, wani kuma ya yake?
Babu. Wallahi.
Mu riƙe amintanmu da abota da kyau. Al-muslimu akhul muslim, al-muslimu akhul muslim. Ku yi haƙuri, ba taurin rai ne da ni ba, a'a, shine gaskiyar abin da ya kamata duk mumuni na gari ya kasance. Tsaya akan gwadabe na gaskiya, a riƙe da kyau. Kar ka yadda ka daina salati, kar ka daina istighfari, kar ka daina hailala, kar ka bar Qur'ani, kar ka bar zikiri, kai ta karatun hadisi. Kar ka yadda dai ka zauna babu ilimi, zaka tashi huhu ma'ahu. Annabi ya ce ba ruwana da jahili. Kai in Annabi ya ce ba ruwansa da kai, me makomarka? An Abdullahi bin Umar qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam laysa minni illa alimun wa muta'allim. Ba ruwana da kowa sai malami, sai kuma ɗan uwan mu almajiri. Kuma so Rasulullah, kuma riƙe gaskiya da gaskiya. Zaka ji salatai su ne wa manzon Allah kirari. In ka ringa bin wannan kirarin, sai ga kowanne zaman kansa yake. Yake so nake in tashi to 11, 11 na so in tashi, 10 aka ci zan tashi a nan. To sabanin shirye-shiryen ne da yake shi faɗin Annabi ne daɗi. Wallahi in za mu kwana, idan ni dai da yake ba iya faɗa za a kwanan ba, da zan ta faɗa ba za a gaji ba. Kuma alhamdulillah ga malamai, ni ma in shiga lokacin su kuma bai kamata ba. Ina ma zargin kaina na tsawwala, duk da mazala ce khairul kalami ma qalla wa dal, mafi alkhairin zance ɗan ƙarami shiryayye ne. Mana fatan zama tare da manzon Allah yau mai kiyama. Allah kuma ya mana afuwa, ya kankare zunubanmu, ya ban mu nasa. Dan Allah dan Annabi, abokaina, ku koma makaranta, wanda yake kuma idaki. Kar ku takaita ga karatun addini, har na bokon ma mitai, saboda yanzu adon zamanin ilimi ne. Kuma kar ka zama ɗan rakiya a kiyama, gwanda a ce kai aka rako. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Allah ya saka da khair.